Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka. Ina salati da sallama shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 123. Duk da kuma ɗauki 'yan kwanaki ba mu magana kan wannan yaƙi ba, amma dai za mu iya bakin ƙoƙarin wajen tattaro abubuwan da suka faru daga ƙarshe-ƙarshe, musamman kama da nasarorin da dakarun Falasɗinawa suka samu na halaka sojojin Isra'ila a cikin wannan yaƙi. A cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala za mu lissafa muku wasu nasarori sama da 10 kusan kimanin 14 ko 15 waɗanda dakarun Falasɗinawa suka samu a cikin 'yan kwanaki kaɗan waɗanda ba su gaja kwanaki 5 zuwa 6 ba. Wanda waɗannan nasarori sun bayar ga halaka adadi mai yawa na sojoji tare da lalata kayan yaƙin su wanda Allah kaɗai ya san iyakarsu. Duk da yake ba wannan ya zo ne a daidai lokacin da Benjamin Netanyahu, Prime Minister na Isra'ila, ke cin alwashin cewa dole sai ya kutsa birnin Rafa, yana nan kan bakansa sai ya ga bayan dakarun Hamas. Kuma a daidai lokacin da Isra'ila ɗin ta fitar da wasu bayanai cewa ta ci nasarar kashe ɗaruruwa na sojojin Hamas tare da kama wasu. Sai dai kuma jagororin Hamas sun fito sun bayyana dalilai da suke tabbatar da ƙarin sojojin Isra'ila kamar da suka saba a cikin wannan yaƙi. Haka zalika a cikin wannan shiri za mu ji yadda ake ta taɓarza tsakanin Rasha, China a gefe ɗaya waɗanda suka haɗa kai da kuma Amurka da ƙawayenta a gefe ɗaya wanda su ma kansu yake haɗe a kan rikicin Gabas ta Tsakiya, wato akan yaƙin Gaza. Wato saɓani game da tsagaita wuta. Amurka ta fitar da wani daftari ƙuduri na ainihin wato tsagaita wuta a Gaza. Duk da Amurka ɗin a baya ta ki amincewa da tsagaita wuta, to amma da ƙarshe Amurka ta jaddada ƙudurinta, ta bujiro da wannan ƙuduri a Majalisar Ɗinkin Duniya cewa tana so a tsagaita wuta da gaggawa kuma a yi musayar fursunoni. Sai dai Rasha da ƙasar China sun yi biris, sun ki amincewa da wannan ƙuduri da Amurka ta bujiro da shi. Wataƙila wani zai ce, a ya aka yi haka kuma maimakon Rasha da China waɗanda suke goyawa Falasɗinawa baya suke nuna ƙin jinin kashe su, kaga su ne suka fito suke goyon bayan a tsagaita wuta, yau kuma Amurka ce ke son a tsagaita wuta amma su sun yi watsi da hakan. Ba wannan ne inda gizon yake saka ba. Rasha da China sun haro wata yaudara mai ƙarfi a ciki, domin kuwa tsagaita wutar da China suke nufi a afuwan Amurka ta bujiro da shi ba shi ne hakikanin tsagaita wuta wanda Hamas suke buƙata ko zai wa al'ummar Falastinawa daɗi ba. Waɗannan su ne a wannan kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. A yankunan haramtacciyar ƙasar Isra'ila na ganin bayan Hamas ko kuma kama jagoran Hamas, suna ci gaba da yin kisan kiyashi akan fararen hula, musamman mata da ƙananan yara waɗanda ke yin gudun hijira, musamman a wato yankin asibitin Ashifa. Wato wannan asibitin Ashifa yanzu shine markazi mafi girma wanda yake ganin hare-hare a Gaza. Sauran yankunan ma sukan ga hari, amma babu inda yake ganin farmaki yake ganin musayar wuta irin wannan yanki na wannan asibiti. Domin a cewar wato sojojin Isra'ila, a wannan asibiti na Ashifa akwai jagorori na Hamas suna ɓoye a ciki ko kuma akwai mayaƙan Hamas. An kashe mata da yara da yawa, an raunata wasu. Kusan kullum ta Allah Isra'ila na yin harin dabbanci. Wanda da ƙarshe an fitar da wasu hotuna da wasu bidiyoyi waɗanda suke nuni da yadda aka yi wa birnin wato yankin Ashifa mummunar ɓanna, aka rusa birane, aka ƙone ainihin kadarori, aka lalata kayayyakin more rayuwa, inda aka mai da yankin musamman gurin da yake makwabtaka don asibiti ya zama baki kirin, kamar ka ce an yi gobarar daji ta ƙone jeji. Haka gurin ya koma kamar ka ce ba a taɓa rayuwa. Sai dai duk da wannan siyasa ta ƙona muhalli da kayayyakin more rayuwa da Isra'ila, sojojin Isra'ila ke bi, amma kuma hakan na bayuwa ga sheƙa sojojin su lahira ta da za ta kai yaƙin su, kamar yadda dakarun Falasɗinawa musamman Abu Ubaida ke cewa Gaza tana nan kamar yadda take a jiya, makabarta ce ga masu kawo mata hari. Haka ake ta ainihin zub da gawaki dama da hagu na sojojin Isra'ila a cikin wannan yaƙi a yankin wannan asibitin. Kamar da za ku gani da idon ku a cikin wasu 'yan bidiyoyi da zan saka muku a group, duk da yake a nan ma za mu samu muku su, amma ba za su yi kiliya yadda ya kamata. Wato a cikin wannan bidiyo an ga yadda aka harbo wani sojan Isra'ila wanda yake haye saman wani bene. Za mu ga yadda gidajen gurin bayan sojoji sun lalata su, sun kona su, kuma suka mai da gidajen suka zama sansanin su, suke ɗanewa saman benaye suna leƙen waɗanda za su harba daga cikin al'ummar Falasɗinawa. Duk wani kisa da suke wa Falasɗinawa daga mata da ƙananan yara galibi suna yi ne a ɓoye daga cikin wani gini. Yayin da wani lokacin suke hawa kan tankar yaƙi su bi ta kan mutane, kamar da jiya na ga an taka wasu yara Subhanallah, an kashe wasu, an raunata wasu, duk aikin sojojin Isra'ila ne. A daidai lokacin da yake gabatar da wannan muhimmin aiki na ta'addanci, wani daga cikin dakaru na Falasɗinawa daga cikin Al-Qassam ya auno shi daga cikin wani gida inda aka gan shi kwance kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, yana saita wannan sojan Isra'ila. Ta cikin wannan ƙunar ginin ana iya hango wancan bene wanda wancan sojan Isra'ila yake akai, kuma ya yi ƙula shi kansa sojin Isra'ila da niyyar leko wanda zai wato zai amfani da wannan dama wajen zuro bindigarsa ya harbi waɗanda yake so ya harba. To ramin da ya gina ashe kansa ya gina wa ramin mugunta, bai gina kansa gajere ba. To sai ainihin wato wannan da badakari na Al-Qassam ya saita shi ta cikin ƙular da ya da hannunsa, wato ƙular da shi sojan Isra'ila yi daga inda yake ya saita shi ya harbo shi. Bayan harbo wannan soja, an ga yadda wato ko sojojin Isra'ila suka jefa bamabamai masu hayaki, waɗanda bamabamai ne ba masu cutarwa ba, kawai za su ba da hayaki ne domin su rufe wajen, su ba da duhun da za a samu nasarar ɗauke gawar shi wannan soja. An ga yadda jirgi mai sauka ungulu, kamar da ake jin shawagin kukan jirgin a wajen, ya zo ya ɗauke gawar wannan soja. Da'iman sojojin Isra'ila suna so su ɓoye gawakin mutanen su kuma ba sa so a gane ɓannar da aka yi musu. Wannan bidiyo ɗaya daga cikin shahararrun bidiyo da suka shahara a 'yan kwanakin nan na nasarar da dakarun Falasɗinawa suka samu. Haka zalika kafafen yaɗa labarai na Hamas sun bayyana cewa sun ci nasarar tarwatsa tankokin yaƙi samfurin Merkava guda biyu ta hanyar amfani da makami mai linzami na Yasin mai lamba 105. Wannan ya faru a asibitin Shifa, kamar da mafi yawan nasarorin da za mu lissafo duk a yankin wannan asibiti ne da wasu sassa na Shifa ɗin. Haka zalika sun sanar da cewa sun ci nasarar tarwatsa wasu tankoki guda uku da wata motar sojoji ta hanyar harba musu ko ba ma dai makami mai linzami na Yasin mai lamba 105, shi ma ɗin dai a wajen asibitin Shifa. Haka zalika sun sake sakin wani bidiyo wanda a cikin bidiyon aka ga yadda suke tarwatsa tankoki ɗaya bayan ɗaya tare da kawar da wasu daga cikin sojoji na Isra'ila waɗanda ke kutse a cikin Gaza. Bari mu saka muku wani ɓangare na wannan bidiyo, ko kuma bari mu samu shi ba mai kiliya ba, idan Allah ya kai mu zuwa gaba a yau ɗin nan insha Allah za mu saka muku bidiyo a cikin gurin kalle su da hasken su. Sai kuma masu kallo, Allah muku rahama. Wayannan yan bidiyo kaɗai sun isa su tabbatar muku da irin nasarar da ake samu da irin yadda ake halaka ainihin wato ko sojoji na Isra'ila a cikin wannan asibiti na Ashifa. Banda su ma akwai wasu bidiyoyin ba mu babu dama mu saka su saboda yanayi. A haka zalika dakarun Al-Qassam sun sanar da cewa sun ci nasarar tarwatsa wata motar yaƙi wacce take kutsawa cikin Ashifa. Haka zalika sun sanar da cin gagarumar nasara ta tarwatsa wani rukuni na soji waɗanda suka ɓuya a cikin wani gini a yankin Ashifa, asibitin Ashifa. Sun ɓuya suna wato auna mutane, suna kai musu farmaki, sai dakarun Al-Qassam suka musu kwanton ɓauna, suka yi wa wannan guri ƙawanya, suka buɗe musu wuta, suka halaka na kashe da kashewa tare da raunata waɗansu daga cikinsu. Haka zalika sun ci nasarar tarwatsa wata motar soji kuma ba dai asibitin Ashifa. Haka zalika sun sanar da cewa sun kai hari akan wasu sojoji da motocin yaƙi waɗanda suke kutsawa cikin yankin da asibitin Ashifa yake, kuma sun ci nasarar halaka wasu tare da raunata wasu. Haka zalika dakarun Al-Qassam sun kai hari akan wasu tankokin yaƙi samfurin Merkava guda uku, kuma sun ci nasarar tashin su daga aiki a yankin asibitin Ashifa. Haka zalika wata tankar Merkava ita ma dai wannan tanka wato ta sha wuta a nan dakarun Falasɗinawa, inda suka buɗe mata wuta sai da ta tarwatse a yankin Talul Hawa a Gaza. Haka zalika sun ci nasarar tarwatsa tanka Merkava da wato bulldozer samfurin D9 a unguwar wato a yankin Beit Hanun. Haka zalika sun ci nasarar kashe wasu sojoji guda uku a yankin Ashifa, wanda waɗannan sojoji ba da jimawa ba suka sanar da yadda suka halaka su. Haka zalika sun ci nasarar kai farmaki kan wani gini wanda wani rukuni na sojojin Isra'ila ke ɓoye a ciki, inda suka buɗe musu wuta suka kashe mafi yawa daga ciki tare da raunata wasu daga cikin su. Haka zalika kafin yaɗa labaran na Falasɗinawa sun sanar da cewa haɗin gwiwar da aka samu tsakanin dakarun Al-Qassam da Sarayar Qudus Sun ci nasarar halaka wasu sojojin Isra'ila waɗanda suka yi cincirundu suna ƙoƙarin aiwatar da aikin ta'addanci akan farar hula a yankin asibitin Ashifa. Waɗannan wasu ne daga cikin nasarorin da suka samu. In banda wannan, akwai nasarori da dama waɗanda ba mu ci karo da su ba da waɗanda kuma mun ci karo da su amma yanayi yasa ba mu kawo muku su ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka duba waɗannan nasarori da suke samu da abin da muke ta gani a kafafen yaɗa labarai da kuma abin da ya biyo bayan buƙatar Amurka na a tsagaita wuta, amma bisa wani sharaɗi wanda sharaɗin da ita Amurka ta saka son zuciya ne, kuma Rasha da ainihin China suna kallon haka a matsayin yaudara, shi sa suka yi watsi da wannan ƙuduri na Amurka a zaman da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya. Bai ma abu da za mu tattauna akai shine batun tsagaita wuta. Tun daga fara wannan yaƙin ana ta cece kuce akan tsagaita wuta. An samu tsagaita wuta ta ɗan wasu kwanaki a baya domin yin musayar fursunoni, wanda waccan tsagaita wuta da aka yi ba ta zama maslaha ga al'ummar Falasɗinawa ba, ta fi zama maslaha ga wato Isra'ila. An tsagaita wuta na 'yan kwanaki, an yi musayar fursunoni, an biya wa Isra'ila bukatunta duk da sun saki Falasɗinawa, amma kuma su mutanensu sun tsira a ciki, sun sami aminci a biranensu na Yahudawa, yayin da su kuma Falasɗinawa duk da an sake su aka bi su aka dinga kashewa. Domin fursunan da suka saka suna cikin mutanen da suka ci gaba da fuskantar hare-hare a ainihin Gaza, wanda haka ya bayar ga mutuwar Allah kaɗai san adadin waɗanda suka mutu. Kusan adadin da Isra'ila ta kashe bayan musayar fursunoni ya linka, ya kuma linka, ya kuma linka adadin mutanen da ta saki yayin musayar fursunoni. Kaga yin musayar fursunoni bisa sharaɗin da Isra'ila take gindayawa za a yi musayar fursunoni ne na 'yan kwanaki, babu maslaha ga al'ummar Gaza, kuma a cikinsa akwai nau'i na wasa da jina ne na Falasɗina da rashin nuna halin ko wato ko in kula game da wato ko zaman lafiyar su da walwalarsu da farin cikin su. Hakan ce ta sa a lokacin da Amurka ta bujuro da ƙuduri a Majalisar Ɗinkin Duniya na tana so a ɗaga tsagaita wuta da gaggawa, wanda ake za a yi haka ne da alaƙar wato za a yi haka ne domin hakan ce ta sa ƙasar Rasha da China suka watsi da ƙudurin ƙasar Amurka wanda ta bujuro da shi a Majalisar Ɗinkin Duniya a zaman da aka yi a wato kwamiti na sulhu, inda Amurka ɗin ta bujuro da buƙatar su son ta ga an tsagaita wuta a kuma yi musayar fursunoni, amma kuma zuwa wani lokaci. Za a haka ne ba dindindin, ma'ana ba za a tsagaita wuta gaba ɗaya ba. Isra'ila tana da damar ta ci gaba da yaƙi, amma a ɗan yi musayar fursunoni, a tsaye da yaƙin na 'yan kwanaki, sannan a yi musayar fursunoni, daga baya sai a koma wannan yaƙi. Inda Rasha ta ki amincewa, China ta ki amincewa, suka ce wannan yaudara ce a fili. Da haka buƙatar su shine wanda Hamas suna da sharaɗi tun baya. Sharaɗin Hamas shine ba za a yi musayar fursunoni ba sai an amince Isra'ila za ta janye sojojinta da Gaza, kuma ba za a ci gaba da wani yaƙi ba an janye ta dindindin. Wannan shine buƙatar Hamas, kuma shine abin da Isra'ila ta yi watsi da shi. Kuma ƙarshe Amurka ta dawo take so ta a yi waɗannan musayar fursunoni bisa sharaɗin da ya fi dacewa da manufa ta Isra'ila. Hakan ce ta sa China da Rasha ba su amince da wannan kuduri ba. Kuma dakarun Hamas, jagororin Hamas suka fito a wata takarda da suka fitar suka yaba wa China da ainihin wato Rasha game da ƙoƙarin da suka yi na hambare ƙudurin Amurka na wato yin musayar fursunoni wato bisa sharaɗin tsagaita wuta na 'yan kwanaki. A wannan ƙuduri da Amurka ta bijiro da shi hatta a Majalisar Ɗinkin Duniya bai sami karɓuwa yadda ya kamata ba, duk da yake an samu kusan adadin waɗanda suka kaɗa wannan ƙuri'a mutum wato wakilai ne 15 na ƙasashe mabambanta, inda ƙasashe 11 suka amince da cewa sun amince a tsagaita wuta na 'yan kwanaki a yi musayar fursunoni bisa buƙatar Amurka, inda huɗu suka yi amincewa, ɗaya kuma daga cikin ƙasashen ba su halarci wannan taro ba. Ƙasashen duniya suna kallon wannan ƙuduri da Amurka ta zo da shi a matsayin wani sabon salo ne na sake yaudarar Falasɗinawa, a saki wasu daga cikin wato fursunoni na Isra'ila, da haka da haka ana ta saki ana ta saki har adadin fursunonin da ke hannun dakarun Alkasam ko dakaru na Falasɗinawa su ƙare, ya zama da cewa babu wata buƙata da Isra'ila take da shi a hannun Falasɗinawa, kawai sai ta zo ta riƙa musu kisan kare dangi, a zo a yi abin da duniya za ta yi da dama ko ba daɗe ko ba jima. Duka wannan ya zo a daidai lokacin da wato kakaki na Majalisar Ɗinkin Duniya Antony Blinken yake gudanar da wato ziyara ta musamman a ƙasashen Gabas ta Tsakiya domin tattauna akan wato tsagaita wuta. Inda ya kai ziyara wato Qatar, Egypt, wanda guri na ƙarshe ƙarshe da ya je shine ƙasar Saudiya, inda ya zanta da yarima mai jiran gado ya kuma jaddada ƙudurin Amurka na cewa lallai Amurka na so a wannan karan a tsagaita wuta dandanan kuma a yi musayar fursunoni. Ma'ana dai ƙudurin da Amurka ta gabatar a majalisa. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, duka idan muka duba wannan za mu gane menene dalilin ma da yasa Amurka ta matsa yanzu sai an yi musayar fursunoni. Ba shakka wannan abu da ta matsa a wannan lokacin, duk da yake A gefe ɗaya Netanyahu ya ce dole sai ya kutsa birnin Rafa, kuma kan Amurka ta ƙi amincewa, ba ta yadda ba kwata-kwata. Amurka ba ta amince a kutsa, ta ƙi amincewa da buƙatar Benjamin Netanyahu na a kutsa birnin Rafa a je a yi aikin soji na ta'addanci akan fararen hula. Amurka ta ƙi amincewa. Dama Netanyahu ya jajirce, ya ce yana kan bakansa, duk da Amurka ta ƙi yadda, shi fa yana nan sai ya kutsa cikin wannan birni. Hakan ne ya haifar da zaman doya da manja tsakaninsa da Amurka, har ta kai ga ƙarshe Benjamin Netanyahu ɗin ya soke ziyarar da wata tawaga ta wato Yahudawa waɗanda za su je ainihin Amurka, ya soke wannan tafiya, bai amince da ita ba saboda saɓani da suka samu da Amurka. Wasu rahotanni sun nuna yadda ita Amurka ɗin ta fitar da wasu bayanai, musamman a harshen Joe Biden, shugaban ƙasar Amurka ɗin, waɗanda suke nuni da cewa matuƙar Isra'ila ta kutsa birnin Rafa, wato Isra'ila za ta iya fuskantar hukunci, duba da kasancewar abin da za ta aikata wani abu ne da zai ƙara janyo salwantar da rayukan fararen hula tare da wato ko raunata masu ƙaramin ƙarfi game da haifar da fitina ta rusau a cikin wannan birni. To duka wannan duk da muna faɗi muna cewa akwai siyasa a cikin abin, akwai kuma abin da za kamar haɗin baki ne. Amma ga dukkan alamu akwai alamun cewa Amurka ta fara gajiya da abin da Isra'ila take yi, musamman gwamnatin Netanyahu. Kuma wataƙila Amurka tana neman wata mafita wacce za ta sumbule kanta daga baƙin jinin da Isra'ila take jaza mata, cewa ita take ɗaure mata gindi take yin abin da take yi. Ta iya yiwuwa ƙarshe, wannan hasashe ne ake yi, Amurka da kanta tana iya kifar da gwamnatin Netanyahu ta kuma zo da sabuwar gwamnati domin ta tafi da daidai da buƙatarta. Saboda Amurka ba za ta iya wato rusunawa buƙatun Falasɗinawa irin daidai da abin da Hamas suke so ba. Abin da sa ce Amurka, domin mun na sha gaya muku a baya cewa kusan Isra'ila sansani ne na sojin Amurka. Aka sa masa suna wato ƙasar Isra'ila. Idan gajiyawar Isra'ila ta fito fili a gwamnatin Netanyahu, salon yaƙin da ya zo da shi ya haifar da kuskure mai girma irin wanda Amurka ta ce ta yi a Afghanistan, kuma yana yawan gargaɗin Netanyahu kada su maimaita wannan kuskure. Idan kuskuren ya tabbata, Amurka za ta iya wanke kanta ta hanyar ɗora Netanyahu da gwamnatinsa laifi, ta kuma yi ƙoƙarin watsi da shi, ta zo da sabon gwamnati, ta ɗora wannan sabon gwamnatin akan tsare-tsaren da za su sassauta daga tsarin tsatsauran ra'ayi wanda Netanyahu yake da shi, waɗanda wataƙila za su iya zama daidai da wasu buƙatu na Falasɗinawa domin a zauna lafiya. Wannan duk yana ɗaya daga cikin salo na diflomasiya da ƙasashen Turan yamma suke tafiya a kai domin ci gaba da mulkin mallaka a ƙasashen da suka mamaya. Abin da ya faru a Nijar kaɗai a sheku misali, duk da zafin da Faransa ta ɗauko da yadda aka yi ta magana za a yaƙi Nijar, za a yaƙi sojoji, amma ƙarshe dai sun zo da tsarin da dole suka sassauta, suke tafiya suna ci gaba da hulɗa da wannan gwamnati ta sojin Nijar, wanda ƙarshe muka je da suka yanke hulɗa da Amurka, kuma dai Amurka ɗin ta tura tawaga take neman su kiyaye yin abin da suke aikata. To haka fa dai da za a ci gaba da tafiya, sai an kai marhalar da dole za su risina, don ba za su taɓa bari su bar wato me ake cewa kaɓaki na arziki da suke kwasa a wannan ƙasa ba. Su kaɗai suka san irin abin da suke samu a cikin waɗancan ƙasashe, Faransa da Amurka. Haka a Gabas ta Tsakiya, matuƙar sun san cewa wannan salon na yaƙi ya ba su ci baya kuma ba zai ba su nasara yadda suke so ba, zai kai ga wayar da kan Falasɗinawa a ci gaba da tawaye, abuwa su zo ƙarshe su kore su kamar da ya faru a Afghanistan, to fa za su iya canza salo, wanda ƙin biyan buƙatar Netanyahu a fili a yanzu wataƙila yana da alaƙa da shirin Amurka na sake sabuwar tafiya a cikin wannan wato yaƙi wacce ta ci karo da manufofi na 'yan Sihiyoniya. Wallahu ta'ala a'lam. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.